بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu domin ci gaba da karatun da muka fara zama da ya gabata. Wannan zama, wannan karatu na ilimin hadisi ne wanda muka ɗauki Almanzumatul Baiquniya za mu riƙa karantawa. Mun fara da muqaddima a cikin wannan ilimi tukuna. Mafi muhimmancin abin da aka faɗi a cikin karatun da ya gabata shine maganan Abu Shama Al-Maqdisi akan cewan ilimin hadisi a wancan zamanin nasu sun kasu gida uku ne, wanda ya faɗe su kuma ya faɗa muhimmancinsu, wanda kuma muka ji Alhafiz Ibn Hajar yadda ya munakashan su, ya kuma ƙara kyautata fahimta, ya ƙara kyautata bayanin su domin fahimta. Abu Shamat al-Maqdisi ya ce ilmoman sun kaskashi uku ne. Akwai ilimin haddan matani da sanin fiqhunsa, shine mafi girma a wajensa. Sai abu na biyu ko ilimi na biyu a cikin ilimin hadisi shine ilimin mustalahul hadis, wato sanin yadda malaman hadisi suke amfani da mustalahat ɗinsu da kuma bayani akan rijal da tarajum ɗinsu da sanin adalansu, jarh wa ta'dil nasu. Sannan ilimi na uku shine rubuta hadisin da rihilat da kuma neman ijaza da sauransu. To a nan daga nan ne wa'innan abubuwan guda uku aka ce ilimin hadisi yanqasimu ila riwayatin wa diraya. Ko da yake wanda ya fara wannan abin ba wani shahararren malamin hadisi ba ne. Al'allama Ibn al-Akfani shi ne wanda ya fara raba ilimin hadisi ko zuwa riwaya wa diraya, ba ko ya fara rabawa ba, shi ne ya fara yin ta'arifi irin na malaman mantiq na ilimin hadisi. Domin malaman hadisi ba irin malaman usulul fiqh ba ne, ba suka damuwa da tahrirul ta'rifat da tadqiq da wane ne ba. Mafi yawan su kawai idan suka faɗa abu ba sa tsayawa ta'rifinsa da sauransu. Ko da sun yi ta'rifin ma, to ba ta'rifi ne irin na alhaddul jami'ul mani irin na malaman qawaid ilmi mantiq ba. To wanda ya fara ta'rifin ilimin hadisi akan ka'idojin malaman mantiq shine wannan al'allama Ibn al-Akfani din. Wannan kuma babban malami ne a ilimin tarihi, ilimin adab, ilimin falsafa, ilimin tib, likitanci da ilmoma da yawa. Ya shahara da su, yana da zurfin ilimi a cikinsu, amma bai shahara da sanin, ya shahara da sanin tarihi amma bai shahara da sanin hadisi ba, ba fanninsa ba ne. Sai dai ya rubuta littafinsa Asnal Maqasid, wanda a cikin littafin yana bayani ne akan 'yan muqaddimat na ilmoma, wato kaman al-muqaddima al-ilmiyya, wannan wanda aka sani suke zuwa cikin baitocin nan, inna mabadi kulli ilmin ashara, al-hadd wal mawdu'u thumma thamara, haka dai har zuwa ƙarshen baitoci uku. To sai ya kakkawo na ilmoma da yawa a ciki, sai ya kawo na ilmul hadith, shine ya raba zuwa ga ilmul hadith riwayatan wa diraya. Al-Hafiz Suyuti a cikin Tadribur Rawi ya ɗauko wannan zancen nasa, wannan daga cikin wannan littafin nasa shi Asnal Maqasid ɗin. Kuma da ya kawo, maimakon ya ɗan yi bayani shin wannan abin ya yi daidai da malaman hadisi ko bai daidai da shi ba, sai bai yi ba. Duk da yake wasu malamai na zamani sun gano cewan wannan tarifat ɗin da shi Ibn al-Akfani ya yi ba daidai ba ne, akwai kuskure a ciki. Abin da ya sa kuma shi Alhafizu Suyuti bai mai da hankali wajen abin nan ba, saboda wato gyara wannan abin ba, kila saboda bai ma gane akwai kuskure a cikin tarifat ɗin ba. Domin shi al-Imamu Suyuti yana daga cikin wanda suka haramta ilimin mantiq, saboda haka bai shagaltu da ilimin mantiq ba, shi yasa mantiqiyan bai gane kuskuren da ke cikin wannan tarif ɗin ba. Ibn al-Akfani abin da ya ce ilmul hadith yanqasimu ila riwayatin wa diraya. Ya ce ilmul hadith riwayatan shine sanin, wato ilmul hadith riwayatan shine Naqlu ma udifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine wato ɓangaren da ke magana akan riwaitan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tara su waje ɗaya. Wannan shine ilmul hadithi riwayatan. Ya ɗauko ne daga kalmar rawayarwi. In aka ce rawayarwi, kaga ana maganar riwaya ne. Sai ya ce to abin da yake nufi kenan. Shi kuma ilmul hadithi dirayatan, to ai tun daga kalmar daraya dire an san cewa ana nufin sani ne. Sai ce to wannan kuma yana nufin sanin hukunce-hukuncen hadisin ne, ta sanin cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Wannan shine ilmul hadithi dirayatan a wajensa. Sai dai matsalar da ke cikin wannan tarifin, ya watsar da wasu ilmoma masu yawa wanda suke da alaka da ilimin hadisi. In muka duba maganan Abu Shama, wanda Alhafiz Ibn Hajar ya yi ta'aliki a kansa, ya ce ilmoman nan sun kaskashi uku ne, kuma a cikin ukun nan inda za a ƙara rarrabe su za su ƙara faɗi ne su kai 10 ƙila zuwa sama da haka ma. In fact, al-Imam Ibn Salah a cikin littafinsa Muqaddima, bayan ya kawo aksam a farkon littafin, bayan ya kawo aksamu ilmil hadis ko anwa'u ilmil hadis a cikin littafinsa wanda suke guda 65, ya ce ba wai wannan shine ƙarshen abin da zai yiwu ba, ba shine ƙarshen aksam ɗin ba, ba kuma shine ƙarshen abin da zai yiwu ba. A'a, kawai ni dai na kawo wasu daga cikin mustalahat ɗin malaman hadisi ne ko kuma ilmoma daga na malaman hadisi. Ya ce akwai ilmoma masu yawan gaske wanda kowane ɗaya daga ciki da mutum zai ƙarar da rayuwar shi wajen bincike a cikin wannan ilimin, zai iya ƙarar da shi bai gama ƙure shi ba. Mana ya ƙarar da rayuwar shi a cikin fannin alhadithu shaz kaɗai, yana son sai ya ƙure wannan, ya tattaro hadisai shaz na duniya, yayi wannan, yayi wannan, zai iya karar da rayuwarsa ba tare da ya kai ƙarshen wannan ilimin ba. Almuhim, wato Ibn al-Akfani ya watsar da wasu ilmoma da yawa, saboda shi ya mai da hadisin kamar matani ne da mustalahul hadis kaɗai. Bayan ba matani ne kaɗai da ilmin da mustalahul hadis shine kaɗai ilmul hadis ba. Bayan matani akwai sharhin matani din, akwai gharibul matn, wato alfaz ghariba da ke ciki, akwai mustalahul hadis wanda shine mustalahat din malamai, akwai ilmul jarhi wat ta'dil wanda shine magana akan ruwat ɗin nan da tarihinsu da adalansu da rashin adalansu da haddansu da rashin haddansu. Sannan akwai magana akan adab na rubutun hadisi da na ansan hadisi da na bayar da hadisi da rihilat da sauransu, wanda dukkansu sashi ne na ilimin hadisi. Amma tarifin nan bai kawo ba, wanda inda a ka'idan ilimin mantiq ne, wanda shi ma a kansa ya gina tarifin sa, za mu ce wannan tarifin naka bai yi ba, domin laisa jami'an wala mani'an, bai tattara ainihin dukkan ilmomin hadisi ba, saboda haka bai zama cikakken tarifi ba. Shi yasa aka sami malamai daga baya suka zo suka dinga munakashat na wannan tarifin. Daga cikin waɗanda suka yi munakashat na wannan tarifin akwai al'allama, me sunansa wannan ɗan Abul Hasanat Al-Laknawi, Abul Hasanat Abdulhayy Ibnu Abdulhalim Al-Laknawi, wanda wani babban malami ne na ilmoma da yawa shi ma, musamman kuma ilimin hadisi. Yana da littattafai da yawa. Daga cikin littattafansa masu matuƙar muhimmanci, Arraf'u wat Takmil. Wannan Arraf'u wat Takmil ɗin wanda Abu Ghudda ya ma ta'liqi, ya ma tahqiqi, ya ta'liqi mai kyau mai girma a ciki. Wannan littafi ne na jarh wa ta'dil. Sannan yana da littafi sharhi na Muwatta mai suna At-Ta'liqul Mumajjad ala Muwatta al-Imam Muhammad. Yayi dan ƙaramin sharhi ne, takaitaccen sharhi ne akan Muwatta al-Imam Malik, riwayan Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, wanda shine na farko wanda ya fara yin sharhi na wannan riwayar. Abul Hasanat al-Laknawi yana daga cikin wanda suka fara ta'qib na wannan tarifin na al-Hafiz na Ibn al-Akfani. Ya ce wannan tarifin akwai matsaloli saboda ya ɗaɗɗauko na wasu malamai da abin nan. A taƙaice an iso zuwa ga inda الشيخ عبد الله ابن محمد ابن الصديق الغماري يربط littafi na musamman, توجيه العناية إلى علوم الحديث رواية ko علم الحديث رواية ودراية. توجيه العناية wato mai da hankali zuwa ga ilimin hadisi riwayatan wa diraya, wanda a wannan littafin nasa ya ce duk abin da ke ciki mafi yawa ya ɗauka ne daga ɗan uwansa, malaminsa, ɗan uwansa, yayansa, a Sheikh Ahmad Abul Faid Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq Al-Ghumari, wanda shine muka bada misali da shi a cikin da ya je ya ziyarci malaminsa Ahmad ibn Rafi' at-Tahtawi ɗin nan, Musnidud Dunya. To muna magana akan kanin ne yanzu wanda ya rubuta wannan littafin, amma ya ce littafin kwacokan abin da ke ciki ya ɗauka ne daga karatun da ya yi wajen ɗan uwansa, yayansa Abul Faid.
Lokacin da suke karanta Nukhbatul Fikr a wajensa. Ya ce kuma bayan ya rubuta, bayan ya natsu da wannan abin da ya natsu da shi na abin da ya faɗi a cikin wannan littafin nasa, wanda shine kuskurantar da Ibn al-Akfani da Imam Suyuti a cikin wannan tarifin, ya gabatar da wannan abin a Jami'ul Azhar, a masallacin Azhar, tare da tsakankanin malamai, ya musu bayani akan muraja'a akan al-mabadi'ul ilmiya na ilimin mustalah hadis. Duk da yake ya ce kuma dukansu sun yi muwafaka da shi banda mutum ɗaya. Mutum ɗayan nan shine kaɗai bai muwafaka da shi ba. Ya ce shi gaskiya ba zai iya, bai natsu da wannan ba. Ya za a ce kana so ka ce duk malaman da suka gabata sun yi kuskure, sai kai ne ka gano wannan daidai din? So yasa bai yarda da shi ba. Ya ce amma mutumin ba wai ba malami ba ne, malami ne sosai a ulumul Qur'an, yana da littafi mai matuƙar muhimmanci a cikin ulumul Qur'an, amma kila saboda raunin shi ne a cikin ilimin hadisi yasa bai gane abin da shi yayi magana akai ba. Babu bukatan faɗin sunaye. Almuhim, to shi me ya tarifin ilmul hadisi riwayatan, me ya tarifin ilmul hadisi dirayatan, kuma me ya hujjan shi akan kuskuren wa'incan? Ya ce ilmul hadisi riwayatan shine ilimin hadisi wanda ke koyar da mu hukunce-hukuncen riwaya na hadisi. Ba wai ilimin riwayan hadisi ba, a'a, hukunce-hukunce na riwaya, ƙa'idoji na riwaya. Wato ya haɗa mana duk abubuwan da ke da alaƙa da ilmin mustalahil hadith, wanda muke cewa mustalahil hadith. Kaga a nan muna magana akan mustalahat na malaman hadisi, wanda shi ma yana koyar da mu ƙa'idojin riwaya ne da bayar da riwaya din, da amsan hadisi da bayar da hadisin da sauransu. Sannan shine zai koyar da mu ladubban amsa din da ladubban bayarwa, shine zai koyar da mu alfaz ɗin da ake amfani da su, shine zai koyar da mu sifofi na masu riwayan nan da hukunce-hukuncen su na cewan udul ne ko ghairu udul ne. Ya ce wannan shine tarifin ilmul hadisi riwayatan. Za mu dawo kan shi domin sanin hujjansa akan wannan magana. Ya ce ilmul hadisi dirayatan kuma, kun ga nan shi Ibn al-Akfani ya ce ilmul hadisi riwayatan, daga kalmar riwaya ɗin nan an gano cewa ilimi ne da ke koyar da mu riwaya, da ke sanar da mu yadda ake riwaya. To shi kuma ya ce a'a, kalmar riwaya ɗin lallai tana da mahalli a cikin tarifin, amma tana koyar da mu ilimin riwayan ne. Shi kuwa a diraya, wanda Ibn al-Akfani ya kalla kalmar daraya diri, sai ya ce to ai ana nufin hukunce hukuncen hadisi ne na adala da na siha da rashin siha da sauransu. Sai ce a ba haka ba ne, ai diraya sani, babu sani a cikin hadisi in baka san hadisin shi kanshi ba, ka san kalimat ɗinsa, ka san ma'anan fiƙihun da ke cikinsa. Domin an kawo hadisin ne ba dan kawai ka haddace shi ko dan ka san hukunce hukuncen shi na inganci da sauransu ba, a'a, dan ka san hukunce hukuncen da yake tattare da shi na yanda za mu yi addini, domin masdarut tashri' ne, ba wani abu ne daban ba. Sai ya ce to ilmul hadisi dirayatan abin da yake nufi shine sanin matnul hadisi wa hifzihi wa ma'rifati ahkamihi, wato fiqhihi, sanin fiqhunsa. Wannan shine ilmul hadisi riwayatan, ai dirayatan. Yace kuma kafin Ibn al-Akfani da bayan Ibn al-Akfani, wannan shine mazhaban mafi yawan malamai. Da yake dama kamar yadda muka faɗi ba su mai da hankali wajen ta'arifin ba, shi yasa ma da yawansu kuma ba su tsaya sun yi mutaba'an, sun yi tatabbu'in ta'arifin nan shin daidai ne ko ba daidai ba. To ya ce in ka lura da littattafai da yawa suna nuna mana da cewan idan suka ce ilmun riwaya suna nufin ilimin mustalahul hadith ne. Ka kalla al-Imam al-Khatib Abubakar al-Baghdadi, mai wa'innan littattafan nan masu yawan gaske, littafinsa mafi shahara a cikin ilimin mustalahul hadith shine Al-Kifaya fi Qawaninir Riwaya. Ya gani, Al-Kifaya fi Qawaninir Riwaya, wanda yana magana ne akan ilimin mustalahul hadith da ka'idojin riwaya da sauransu. Amma ya kira sunan littafin shi da mene? Al-Kifaya fi Qawaninir Riwaya, sai ya kawo kalman ar-riwaya maimakon ya kawo wani sunan daban. Hakanan wannan As-Sakhawi yana da littafi Al-Hidaya shi ma a cikin wannan suna, da littattafai da yawa wanda aka rubuta su suna nuni ga ilimin nan, ga cewan riwaya yana nufin ilimin mustalahil hadis ne. Da yawa daga cikin littattafai yanzu saboda ƙurewar lokaci za mu bari a karatu na gaba insha Allah za mu ƙarasa abin da ya rage na bayanin wannan insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.